Da yake so har da magana zai ba da ran shi. To in irin wannan ya zo, fahiyar shahadatu li, wannan mai hikiman waƙa ya ce wannan shaida ce gare ni cewa ni kammalalle ne kenan. Idan dai irin waɗannan ne suke faɗa da ni, to ya nuna so sun bani shahadan ni kammalalle ne. Amma idan ka ga malaman sunna su suke faɗa da kai, to wannan yana nuna kai tauyayye ne. Amma ba malaman sunna ba, waɗansu mutane waɗansu da ba a ma san wato matsayinsu a addini ba, su ne suke faɗa da kai. To mai waƙan nan ya ce ya nuna kai kammalalle ne ma, alhamdulillah. Ala ayi halin dai suka tsaya tsayin daka cewa ba za a dawo karatu ba. Ina dalili? Har dai sai da aka kai ƙarshen ƙadiyya suka yi ikirari ba su da wani dalili, su dai ƙiyayya ce kawai, ba sa so, ba sa so. Su da wannan dalilin tun da ba sa so kawai a daina. Dama ya za a yi su so, ya za a yi su so? Wannan ƙin nasu shi ya bani sha'awa na zo da wannan magana ta Muhammad bin Abdul Wahab da ta bani sha'awa a littafin shi mai suna Kashfu Shubuhat fi Tauhid. Yace wa'alam anna Allah subhanahu min hikmatihi, ka kula, hikima daga hikima ta Allah, lam yab'ath nabiyyan bi hadha at-tauhid, bai taba aiko wani annabi da wannan tauhidin ba, illa ja'ala lahu a'da'an, face sai ya zuba mishi, ya sakhara mishi makiya. Hikima ta Allah, domin ka tsarkake zuciyanka, ka san duniya ba dan shi za ka yi ba, in ma ka yi dan duniya ma sun ce ba sa so. To duk wani annabin duniya sai Allah ya sa mishi kyautan makiya. Wannan magana tana da nauyi bayan uwa. Kai ma faka da kamance, inna Allah ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Kai ma umarce ka da abin da aka umarci annabawa ba, dan haka abin da ya same su dole ya same ka kenan. Ka sa wannan a zuci. Malam ya ci gaba da cewa kama qala Allah ta'ala wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan. Haka nan muka sanya ma kowane annabi maƙiya, maƙi, kowane annabi an sa mishi haka. Wani irin maƙi? Sai ce shayatinal insi wal jinni, irin shaiɗanun mutane da aljanu. Mutane na yi, aljanu ba a ganin su, amma za su zo su yi ta zuga mutum, kar ku yadda, ko za ku ƙare ne, kar ku yadda. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Gefe na zuga gefe, za ka yadda, kar ku yadda. Ba ka gani, amma zuciyar tana ta farfasa a kan yana ta zuga, suna ta zuga su, kar ku yadda, zukhrufal qawli ghurura, suna zayyana musu magana akan rudu, suna rudansu da magana. In kuka yadda zai yi muku kaza a unguwan nan, in kuka yadda zai ce muku kaza, tare da babu dalili da Qur'ani da hadisi, amma dai shaidan ya zuga su, ya zayyana musu magana. Ya ce wa qad yakunu li a'da'i at-tauhid ulumun kathiratun wa kutub wa hujajun. Zai yi makiya tauhidi masu zamo suna da ulum, ilimi mai yawa, da littafai masu yawa, da hujjoji masu yawa. Allah sarki malam, mu ku a nan namu sai aka sanya gidadawa ne, 'yan tasha, 'yan titi, marasa sallama, su ne suka zama makiya ga tauhidi. Wannan sai ya nuna mu namu ma ba a ma fara jarraba mu ba. In dai da waɗannan za a jarrabe mu ba, to wannan ba jarraba ba ne. Saboda ko mutanen gari ma sun iya rabewa ai. Waɗannan ku ba ma mutanen addini ba, ku ba ma mutanen addini ba. Haka sarkin ma ya gaya mini, mutumin da ba ma mutumin addini ba, ɗalibin ilimi ba, amma wai ya shiga wannan maganan ya kane kane ciki, ya ce lallai shaidan ya shigo. Abin da ya gaya mini kenan. To mu namu ma makiyan ma ba ma mutane ne ba ma tsayayyu, don haka ma wannan so mataɓe ne, ba wani abin nan ba ne. Wannan ba wani kadiya ne ba kenan.
Ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al ilm. Lokacin da manzanni suka zo da hujjoji bayyanannu, sai suka koma suna alfahari da me? Ilimi. To ai mun san kaza, kai ka san kaza. Yana magana ne kan tauhidi. Abin nan da ya faɗa ka tsare. A'a, ba wai maganan ya san kaza ba, ai ba wani a duniya da ya san komai dama, babu wannan mutum, ko kai ko wani. To haka nan Allah ya nuna ɗabi'unsu. Daga ƙarshe sai ya ce fa'iza arafta zalika wa arafta anna tariqa ila Allah la budda lahu min a'da. In ka san wannan kuma ka san hanya zuwa ga Allah, ba makawa sai an samu maƙiya a kai, ƙa'idina alaihi, wanda sun zazzauna akan hanyar nan, kuma ahli fasahatin wa ilmin wa hujaj, masu fasaha da ilimi da hujjoji za su tsaya su hana ka motsi. Waɗannan wannan jarabawan gaskin kenan fa. Falwajibu alaika an tata'allama min dinillahi ma yasiru silahan laka. To wajibi gare ka sai ka san addinin Allah gwargwadon abin da zai zo maka makami a cikin addini din. Tuqatilu bihi haula'i shayatin, ka yaki waɗannan shaydanun malamai da shi. Alladhina qala imamuhum wa muqaddimuhum li rabbik, wanda jagoransu shaydan kenan ya ce ma ubangijinka, bi izzatik la aghwayannahum ajma'in. Nan kuma ya kawo la aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan zazzauna musu a duk hanyar ka miƙaƙiya. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, in zo musu ta gaban su, wa min khalfihim, ta bayan su, wa an aymanihim, haka nan ta daman su, wa an shama'ilihim, ta hagun su, wala tajidu aktsarahum shakirin. Dan ƙarshe da ya nuna dai agalabin mutane shaidan zai halakar da su, ba zai bari su yi ma Allah godiya ba, ba zai bari su bi hanyar Allah ba. Allah ka tsare mu daga hanyar shaidan. Malam ya ba mu wani bishara mai ɗan ƙarfi nan, yake cewa walakin idza aqbalta ala Allah wa asghaita ila hujajihi wa bayyinatihi fala takhaf wala tahzan. Ka sani in ka miƙa kanka ga Allah da hujjoji da ilimi, kan nutsu a addini, kar ka ji tsoro, kar ka yi bakin ciki da yawan makiya. Inna kaida shaitan kana da'ifa, inna kaida shaitani kana da'ifa. Kaidi wato makirci na shaitan mai rauni ne, kar ya baka tsoro. Wal ami min al muwahhidin, daga nan sai tsaya, ya ce ba ame cikin muwahhidai, mutumin da yake bai rubutu bai karatu amma ya fahimci tauhidi yana so, ya ghalibu alfan min ulama'i haula al-mushrikin, zai rinjayi 1000 na malaman waɗannan irin mutane masu ilimin ma kenan. Ba ame muwahhidi zai rinjaye su. Shekara 200 da suka wuce malam ya wannan magana, shekara 200. Kama qala ta'ala wa inna jundana lahumul ghalibun, wa inna jundana lahumul ghalibun. Fajundullah humul ghalibun bil hujjati wal lisan, kama annahumul ghalibun bis sayfi was sinan. Wa innamal khawfu ala al muwahhid alladhi yasluku at-tariqa wa laysa ma'ahu silah. Wannan bayanin da malam yayi daidai, domin yayi shi daidai kan gaba. A irin wannan yanayi kenan mun fahimci duk wannan dole ne a samu makiya. Idan ka samu haka a zuci to kar ka ji tsoro. In an gama da waɗannan ka jira makiya kuma manya na zuwa. In an gama da su ka ƙara jira wanda suka fi suna zuwa. Wannan hanyar Allah bai yadda ya bar wanda bai tsarkake Allah ba cikin zuciyar shi akanta, ba zai bari ba. Saboda jarabawan kawai za su ture ka gefe, sai ga mutum ya koma mudahana, ya koma abin da ya inkari jiya yanzu shi yake karfafawa a yi. Tsarkin niyyan da bin Annabi sallama, waɗannan makamai biyu su ne kaɗai za ka iya kamawa ka huta. Amma kar ka ɗauka wai dan an gama da waɗannan shi ke so mataɓa ne, kamar gidan sama ne, in za ka fara hawa za ka hau ƙarami ne, sannan kuma ka hau babban shi. Amma tun da ka riga ka taka na farko lafiya lau, na biyun ba zai ma wuya ba, na ukun ma sai ka ji kamar ba hawan wani abu kake ba. To haka jarabawan take har ran da za ka shige cikin kabari. Wanda bai iya wannan to gaskiya hanyar da'awa ba nashi ba ne.
Hanyar da'awa ba nashi ba ne. Mun gansu da yawa. Daga wani gwamna ko wani mai kuɗi ko wasu jama'a ko wata ƙungiya ta ɗan lalubo ka, ta ɗan ɗaura ka a wani mukami, ko ta cika maka aljihu, ko ta cika maka rumbu a gida, shikenan sai ya ga mutum wa'azi ya burkici. Kamar yadda ga wani nan yana ta yi kwanan nan, za mu ba shi amsa, muna jiran ya dawo ne, don ya fara wasu maganganu daga nesa, kuma ya ce zai dawo ya mana zantuka kasuka ko biyar ko nawa ne. Muna jira ya gama, ya rufa ma kanshi asiri, ya fi mai alheri. Ya rufa ma kanshi asiri ya fi mai alheri wallahi. Amma ya ce zai yi fada da dawar sunna saboda wasu sun ɗan lalubo shi, to wallahi ya taɓe, ya yi asara, ya taɓe, ya yi asara. Kada ya fara ma, ya ja bakin shi kawai, ya ci duniyar shi da tsinke, ya fi mai alheri. Amma ba za ka iya haɗa biyu ba, ka ci duniya da tsinke kuma kai faɗa da sunna, la wallahi ba za ka iya wannan ba. Ka zaɓi ɗaya, in za ka ci duniyanka da tsinke ka je ka ci, amma kuma da'awar sunna ka ƙyale ta. Amma ka ce kuma za ka taɓa ta, to ka jawo makanka abin da ba za ka iya motsi ba. Duk abubuwan da da yake inkari yanzu ya zo yana tabbatarwa, alama na cewa ya zama maftun, ya zama maftun. Addini babu ruwanmu addininmu da irin wannan abin, wai ka shiga wani abin nan, ka je ka canza ƙwaƙwalwa, ka zo kana wasu maganganu. Da wasu sunna ba ta yi ma mutum kara. Idan ya zo zai yi ma sunna jafa'i, ba a ma mutum kara, saboda abin ba namu ba ne, abin na Allah ne, amana ce da dole ka tsare, dole ka tsare. Ran da aka ce to ga alkali zai ma wani mai laifi kara a cikin kotu, ko kuma likita saboda kunyan an kawo mai surukan shi rashin lafiya, a ba zai iya kula ta bagara ta mutu da ciwo, to abu ya lalace. Ba maganin kara ko kunya ko wani abu, abu ne na amana, dole ka ajiye shi a wurin shi. Wannan sako da Malam Muhammad bin Abdullahi ya ba mu yi daidai da abin da muke ciki, kuma waɗansu ayoyi na daban sun ƙarfafi wannan, inda Allah madaukakin sarki cikin Suratul Furqan yake gaya mana: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwun minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Haka nan muka sanya ma kowane annabi mai wa'azi maki, amma minal mujrimina a nan aya, daga masu sabo, masu laifi. Don haka ka san wannan, dole muna da makiya, mu sa shi a zuci, dole ne mu rayu kuma da su, ba yadda za mu iya, haka nan za mu rayu har zuwa mutuwa da makiya. Amma wakafa bi rabbika hadiyan wa nasira, Ubangijinka wato ya kasance shine ya gamsar da mu, ya wadatar da mu kasancewan shine mai shiryarwa kuma shine mai taimako, shi kadai ne mai taimako. Karka nemi taimakon kowa sai Allah, dan ba wanda zai iya taimakonka, babu. Haka nan yake gaya mana a lokacin da yake ba mu labarin al'amarin Musa alaihi salam, al'amarin suna da yawa na haƙuri da ya ta fama da shi tsakanin shi da mutane Bani Isra'il, wahalan da suke ta sha wurin Fir'auna da sauransu. Ba ma shi ba, Annabi Muhammad sallama shi ma ya yi haƙuri da abin da Banu Isra'ila suka mai, da abin da kuma kafirai mushrikan Makka suka mai, da kuma abin da su ahlul kitab, haka nan dai annabawa suke ta fama. Amma dukkaninsu me suke yi? Me suke yi? Abu guda ne. To da nan nake so in shiga wata gaba ta daban, cewa to duk wannan abin da ya faru a nan, suka nuna su sun ɗaga hankalinsu, kai sun ma ba da ransu akan a hana sunna yaɗuwa. Abin da muke ta gaya mai 'yan uwa abu ɗaya ne, kuma alhamdulillah kamar yadda muka buɗe jawabinmu da shi, sun ji shawararmu, sun yi haƙuri, sun yi shiru, sun ƙyale su.
Ba a fahimtar sunna da hayaniya. Annabawa da kuke koyi da su ba su yi hayaniya ba, ba wani annabi da ya hayaniya.